Ai ba ido ka gani ba, zuciya.
Gaskiya.
Sai ya ce, "Tun kana son zuwa?" Ce, ya ce, "To ina direba na?" Ce, "Gani." Kaga to wannan kalma ta aro ta, direba. Sai ya ce, "Taho." Sai ya taho, ya ce, "Ga na Abu Sha'iri nan, sa shi gidan gaba."
Gidan gaba.
Gidan gaba na mota.
Karramawa kenan.
A karrama shi. Sannan kuma a tafi da shi Kano. Sannan kuma inda ka zo ka sai abinci ka sai mai. In yana da wata lalura a ji sai ya yi ka koma kamar sai cikin mota. A tafi da shi Kano har gidan Alasan Ɗan Tata, ya zo ya ga abin da aka yi, ya ɗebe ke ido, kuma ka dawo min da shi. Ya ce, "An gama, ranka ya daɗe."
Hakika. To.
Aka tashi aka wa mota lodi, aka gama lodi, aka ce, "To na Abu, bismillah." Na Abu ya kama mota gaba ya haye zama ne da sanda ta yi da hula ta yi ja da riga ta yi babu ko ciki. Don riga kai babu ciki, ciki da baya aka same ta yi. Ci gaba ne.
To.
Eh, sai dai a yi zaure ko kuma a yi riga ɗaya.
A kwa riga ɗaya.
Riga ɗaya. Eh, to yana saye da riga ta.
To da sanda ta yi bari ba.
Ɗaya da sanda.
Da ita an ka tafi.
Da ita an ka tafi.
To.
Aka kama hanya ana tahiya sannu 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 sannu, aka kai Mayanci aka tsaya. Aka huta, aka kwana, aka tashi, aka tafi gidan mutum ɗaya aka tsaya. Aka huta, aka tafi, aka tafi da aka tsaya, ba a daɗe ba, aka yi sallah, aka ci abinci, aka tafi gidan mutum ɗaya aka kwana, sai aka shiga kwana na uku aka wuce Kano. Da aka isa Kano aka zo gidan Alasan Ɗan Tata, Ƙohon Muzugal.
Saka.
Ƙohon Muzugal akwai wani hili wanda an ka keɓe na aka sauke kaya a raba ga ƙananan motoci. Su ko su tai su kai hilin jirgi, jirgin ƙasa.
Can railway.
Eh, railway station, tashar jirgi.
Tashar jirgi.
Eh, to da aka zo ana sauke kaya sai shi makaho ya hito kuma gefe guda ya zaune yana sauraren Kanawa.
Illa iyaka.
Eh, yana sauraren sautin abin da suka faɗi dai. To akwai wani Bakano gundun bulin ƙato wanda shi komi nauyin buhun gyaɗa na tsaba ɗauka ta yake shi ɗaya za ka yi.
Shi ɗai.
Amma sai ya yi kirari. In ya yunkura maimakon ya ce bismillahi.
Subhanallah.
Sai ya ce, "Kano ta Dabo tumbin giwa, jalla babba Hausa, yaro ko da mi ka zo an hika." Sai ya yunkura sai ya yi dariya. Ya wasa Kano su. Ka san Kanawa.
Ya ku.
Eh. To shi kenan.
Shi na Abu ya saurare kurum.
Yana saurare ne. Na Abu Sha'iri da an ka kare sauka da sai ce, "Da Allah kira mai mutumin can." Ce, Wannan mai kirarin nan.
Wannan mai kirarin nan.
Ya ce, "Mallam, na ji kana kirari." Ya ce, "Mi ka ce?" Ya ce, "Cewa ne Kano ta Dabo tumbin giwa, jalla babba Hausa, yaro ko da mi ka zo an fika." Ya ce, "To ina da magana nan. Don ni da Sakkwato nake ta Bello mai da ƙasari zuma. Kuma na zo nan Kano ina zaton na zo da abin da ba a hini shi ba. Kuma gashi ka yi kirari. To in ko an hini shi, to na tabbatar da kirarin ka gaskiya na." Ya ce, "Mi ka zo da shi, baba?"
Amma sai an gwada.
Ya ce, "Ni sha'iri nake. Ina son ku a gwada ni. Tunda na to ina tumbin giwa, a gwada min ƙarami nake, yaro nake, a gwada min akwai na gabana. To sai in yadda da wani kirari naka. Sai in saki." Alasan Ɗan Tata yana zaune da ya shara da farin yadi, yana zaune ƙasa, bai da girman kai.
Allah sarki.
Alasan Ɗan Tata bai da girman kai ko kaɗan. Ba ka ko gane shi an mai kuɗi. Sai ya ji ana rigima can. Ya ce, "Me suke wa rigima mutane can?" Sai an ka ce, "Ai Basakkwace na aka dariya an wa Kano kirari, ya ce shi bai yadda ba." Yana da jawabi. Ya ce, "A kira min shi." Sai aka ce, "Alasan Ɗan Tata na kira." Ce, "To alhamdulillah." Alasan ya ba shi hannu sun ka gaisa. Ya ji daɗi. Ya taɓa shi, "Mallam, kai na Alasan Ɗan Tata?" Ce, "Allahu akbar, yau na taɓa Alasan." Ya ji daɗi.
To.
Alasan ya ce, "To Basakkwace, mi atta da kai?" Ya ce, "A ni na taho ɗaya na ɗebe ke ido Kano. Amma sai ni ji wancan na kirari yana cewa Kano ta Dabo tumbin giwa, jalla babba Hausa, yaro ko da mi ka zo an fika. Ni ko sai ni ga kamar da ni yake tunda ni ni taho." Ya ce, "Wai ko da mi ne zo? Ni ko ina ganin na zo da hikima ta. Kamar ba hini ba, amma tunda na zo wajen jalla babba Hausa, ko da mi ka zo an hika, to a gwada mi an hini."
Illa iyaka.
Illa iyaka. Shi ya ce, "Mi ka zo da shi, bawan Allah?" Sai ce, "Hikima ta harshe, ni sha'iri nake." Ya ce, "To ainihin muna da sarkin sha'irai na sarkin Kano, Abdullahi Bayero." Ka ji fa Abdullahi Bayero.
Haka. Uban Ado.
Abdullahi Bayero.
Sarki mai rasuwa.
Aka ce to a kira shi. Alasan ya aika sai mutumin ya zo bisa laulawa. Sannan ba kowa da laulawa ba.
Lallai kam.
Ya to bisa ga laulawa sai ya aje ta. Ya tsuguna gaida Alasan.
Laulawa da kace Bai ko san da hakan da Lallai kam, keke.
keke. keke, basikul. Eh, basikul kenan. Eh. To shi kenan sai Alasan Ɗan Tata ce mishi, "Sarkin sha'irai," ce, "Allah ya taimake ka." Ya ce, "Ga wani Basakkwace ya taho, sha'iri na cikakke. An wa Kano mu ta Dabo kirari, ya ce shi bai yadda ba tumbin giwa ce, ko da mi ka zo an fika. Sai in an jaraba an yi shi sannan ya saki."
Ya saki, bai ja ba.
Ya ce, "A to kai dai mai sauƙi ne.
Madalla.
Ina yake?" An ce gashi nan. Ya ce, "Malam, wace hikima gare ka?" Ya ce, "Ni sha'iri nake." Sai ya ce, "To in sha'iri kake, abin da ka so ka bani awa guda.
To.
In ta in tsara tambayoyi na, in zo in yi masu da kafiya, ka bani ansa da kafiya."
Illa iyaka.
Shi kenan ya ce, "To tai ka shirya."
To.
Sha'irin ga ya koma ya samu ɗaki da alƙalami da biro, sai ya rubuta tambayoyi masu wuyar gaske, masu hikima Guda 20 na Hausa.
na Hausa.
Bayan awa guda sai ya dace ma Alasan Ɗan Tata ya shirya.
To.
Da ya ce ya shirya, aka ce to ina sha'irin Bodinga? Ya ce gani. Sai aka shirya wasu 'yan drone drone guda biyu. Wannan drone aka yi mai farin henti, wannan aka yi mai jan henti. Aka cika su da yashi don kar su tangada. Aka yi 'yan matakai da za ka tattakala ka hau bisa gare su. Don jama'a su gani, don an taru har wani Kowa na kallo.
Kowa na kallon ka. Tau.
Sai aka ce ina sha'irin mai martaba? Ce gani. Aka ce to bismillah. Sai ya hau drone.
Tau.
Hwari. Aka ce ina sha'irin Sokoto? Ce gani. Aka ce hau jan drone.
Shi ko.
Mai bayani ya ce kun san abin da muka sa ku bisa mabambantan drone? Ka ce a'a. Ya ce saboda jama'a su gane ga mai tambaya ga wanda za a tambaya. Wanda zai tambaya bai cikin hatsari, shi yasa ya hau hwari. Wanda za a tambaya shi a cikin danger, dangerous, shi ne sai hau ja. Saboda haka yanzu abin da muka so, shi Bakano, sarkin sha'irai, zai yi ma tambayoyi guda 20.
Haka.
Sannan kowace tambaya tana karewa da ye. To kai ko ka bashi ansa, kuma ansa ka ta kare da ye.
Ai, da ye.
Ya ce yanzu? Aka ce ya ba kai ka ce shiru bai ce babu laihi. Yanzu za a iya ce eh. Ya ce to bismillah.
Bismillah.
An ka ce to hau drone. Ya ce to kun san ban gani, ku aza ni. Aka tallabi na Abu Sha'iri aka asa bisa drone, ya yi tsaye. Hular shi ja ta miƙe sama. Ya riƙe tasbih ne, ya riƙe sanda ta. Ga Bakano ya karkace hula ta, shi ko cikin kaftani. Ya yi tsaye da gashin baki.
Tsayin 'yan birni.
Irin 'yan birni. Shi ya ce to baba, sharaɗi. Idan ni ma tambaya ta farko ka kasa ba da ansar ta, to duk sauran tambayoyi 19 ban ma ya ma ka faɗi kenan. Na Abu Sha'iri ya ce na ji sharaɗi na ɗaya.
Ya ce ya yarda.
Ya ce sannan in ni ma tambaya ta ɗaya, ta biyu, ta uku har 19 ka yi daidai ka faɗi ta 20, duk ka aikin banza. Kakka ce wai ka ci 19, Duk sauran sun roshe.
roshe.
Ya ce na ji sharaɗi na biyu. Ya ce sannan in ni tambaye ka kan maimaita abin da na faɗi, to kuma ka faɗi. Saboda haka duk tambayar da ni ma ba ka maimaita abin da na faɗi. Saboda haka sharaɗi na uku kenan. Sannan in baka ƙare da kafiye ye ba, to kuma ka faɗi.
Ka faɗi.
Dole ka ƙare da ye wadda ni ƙare da ye ni ma.
Tau.
Na Abu ya ce su kenan sharuɗan ka? Ya ce to bismillah. Sai wuri ya tsit.
Shi ɗaya aka saurare.
Shi ɗaya aka saurare. Bakano sai ya karkace kai ya gyara murya sai ya ce na fara da sunan Allah sarki mai rahama ka kiyaye.
Ya tsaya.
Ya tsaya.
Tau.
Sai aka ce na Abu Sha'iri daga Sokoto, bismillah. Na Abu sai ce "Ah, ni ma na sa sunan Allah mai ni mai kai mai kiwaye." Kaga ya ba da ansa daidai.
Daidai ku. Daidai.
Sai aka ce to an rubuta Kano ɗaya, Sokoto ɗaya, saura 19.
Saura 19.
Sai Bakano ya sake tambaya. Na tambaye mai amsa mani bambancin malam da iyaye.
Tau.
Sai na Abu Sha'iri ya ce "Ah, mallamai matsayinsu daban na, ba su aka yi daraja ta uwaye."
Daidai.
Kaga ba da ansa daidai.
2 da 2 kenan.
An samu biyu Kano, an samu biyu Sokoto. Sai ya sake tambaya. Misa Zaria na fi garinku 'yan mata da yawan gwauraye?
To.
Sai na Abu ya ce "Ah, sakin arme ke sa gwauraye, to mun hi su riƙon mataye."
Gaskiya.
Kaga ba da ansa daidai.
Sosai.
Sai ya sake tambaya. Ya ce to tsaya. Me sanya tantabarin ne suka yi kama da ɗiyan hasbaye? Sai na Abu ya ce "Ah, tun asali zuri'ar su guda na, ba su kama da ɗiyan kurcaye." Kaga ba da ansa daidai.
Tau.
Sai ya sake tambaya.
Duba jiya zuwa dai.
Ya ce kogin Kwara da kogin Benue wai ruwa da yawan kiwaye?
Kaji kuma.
Sai na Abu ya ce "Ah, ba ni sanin haka don gaibi na, shi kuma kihi na ruwa ɓoye. Kaga ba da ansa daidai.
Tahiya ta zo daidai.
Sai ce "Ah, na tambaye mai ansa mini me ke kwance naɗin buzaye.
To.
Sai na Abu ya ce "Ah, abin da ka kwance naɗin buzaye shi ke sanya gudun bebaye." Ma'ana wahala kenan.
Eh, wahala.
Ita ka kwance ma buzu naɗi, ita ke sa bebe ya gudu.
Shi ko sheka da gudu.
Ya sheka da gudu.
Dole. Wannan ki.
Bakano yana mamaki yana kallon tsohon ga. Shi ya ga ya tambayo.
Shi
Shi sai da ya shirya to.
Madalla.
Shi ko kai tsaye aka Kuma an sa mai dokoki da ka'idoji an gindaya.
riske na aka yi.
Sai ya ci gaba da tambaya. Sai ya ce to bari in tambaye shi bari. Me ke sa teloli cuta su cire kyallen ka su ɓoye? Sai ce ganin kyashi ke sa su yi cuta har su cire kyallen ka su ɓoye. Sai ce daga Kano in kai arewa gari nawa ne kafin Rimaye?
Kuma.
Ka ji tambaya mai wahala.
Na koya.
Wai daga Kano in ka yi arewa kana tahiya, gari nawa za ka wucewa kafin kai Rimaye? Tun da Rimaye arewa da Kano ne, kuma hanyar Katsina ne.
Kuma shi bai taɓa zuwa ba.
Bai ko zuwa.
Ka san abin da ya ce? Sai ce, "Ni kan bako ne a Kanon ku, a Sokoto dai in kai arewa babu gari kusa sai Ɗunɗaye."
Na daidai.
Kaga ya ba da ansa daidai. Saboda bai san abin da a can nisan ba, amma nan da ya sani Sokoto. To Ɗunɗaye in kai arewa ita a kusa. Kaga ya riga ya ba da ansa ta daidai.
Sosai.
Sai ce, "Misa Indiya na fi ƙasan nan dazuka da yawan giwaye?" Sai ce, "In ka duba mu a ƙasan nan to mun hi su yawan zomaye."
Daidai. Daidai.
Yana mamaki. Shi duk in ba da ansa sai ya buɗe baki yana mamakin mutumin nan. Don son yake ya sa shi raga ya bashe shi.
Kuma sai amma ina.
Amma ya kasa. Ana ta tambayoyi, ana ta tambayoyi, har aka zo aka yi tambaya ta ƙarshe, ta 20. Basakkwace ba da ansa.
Daidai.
Sai Bakano ya yi tsaye. Sai Malam Na Abu Sha'iri ya ce, "Bakano," ya ce, "Na'am." Ya ce, "Ka ƙare tambayoyinka?" Ya ce, "Ai dama 20 ne." Ya ce, "To ka ƙare duka?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "To bari in yi ma tambaya guda ni ko ka bani ansa." Sai ya ce, "Tambaye ni mana."
Shi ko.
Eh, sai Na Abu ya dube shi. Ya ce, "Yaro, in ka ƙare zan tambaye ka tun kahin jama'a su tsiyaye." Sai Bakano ce, "Menene tsiyayewa? Tsiyayewa ba Hausa ba ne. Wannan kalmar ba Hausa ba ce. Ya za ka tambaye ni tsiyayewa alhali ba Hausa ba ne?" Sai Na Abu ce, "Ko ni kwantar da hankalinka. In mutane suka wace da guda guda suka tahiye su, ai kaga sun tsiyaye sun tahiye su." Sai aka ce to Sokoto ita a uwa Hausa, rumbun kalmomi. Ka gane? Nan muka samu wannan matsayi. Saboda Kanawa suna respecting ɗin Sokoto game da Hausa.
Game da Hausa.
To kaga Na Abu Sha'iri shi ya samo ga lamba.
Lamba ko ta kai lamba.
Lamba kuma ta kai lamba. Amma an maimaita irin wannan tsakanin Isu Kantu Kano da wani wanda yake ina ganin akwai professor da suka yi magana kansu. So kaga ina ganin kila bai rasa alaka, waɗannan ko su ɗobo na waccan hikima ko waɗanda su ɗobo na waɗannan. To amma da an yi abu mai kama da wanda Isu Kantu da wani, ko da shi ma Basakkwace
ne. Allah ya ina ganin to ai kamata ya yi mu sa aya a nan yau. Gaskiya abu ya yi kuma